Ya kama kallawo, akwai wata matsala yanzu da ana iya cewa tana nema ta zama wa al'umma alaƙaƙai. Mutum maganan wannan na'urorin zamani da ake amfani da su wajen aikewa da saƙonni. Yadda wasu suka mai da su dandalin gurɓata tarbiyya da al'ada da cin mutuncin mutane da makamantansu. Wace mahanga addini yake kallon irin waɗannan matsaloli da ke zama barazana ga al'umma?
Idan na fahimce ka, kana magana akan abin da ake kira dandalin sada zumunta ko social media. Wannan social media ɗaya take daga cikin abubuwa da ke zuwa wa ɗan adam wanda addini ke auna su tsakanin ma'auni guda biyu: ma'aunin almaslaha da ma'aunin almafsada. Almaslaha ita ce amfani, almafsada ita ce cutarwa. Addinin Musulunci, shari'arsa asali ta zo ne domin ta ɗaukaka maslaha ta kuma hana mafsada. Takan yi ƙoƙari akan ta ɗaukaka maslaha ta kuma danne mafsada ya zama babu ita kwata-kwata. Idan bai yiwu ba, to takan yi ƙoƙarin ta toshe mafsada ko da ba za a samu maslaha ba. Idan kuma ba zai yiwu ba, dole sai mafsadan, sai a dubi ina ne ya fi sauƙi a mafsadan, sai a ɗauka a bar babban. A cikin waɗannan dukansu ma'aunan nan, social media tana iya shiga ciki. Daurin addini ko ƙoƙarin addini da kuma malamai shine a yi ƙoƙarin karantar da al'umma ta yaya za a yi amfani da idan mummunan abu ya zo, a yi amfani da shi ta kyakkyawa. Idan ba zai yiwu a yi kyakkyawa ba, to a rage munin mummunan ta yadda cutarwar ba za ta yi tsanani ba. Wannan social media, a fahimta ta, abu ne da ya zo wanda ke da baki biyu, cutarwa da amfani. In ka dubi subscribers ɗin harkar social media yanzu a duniya, ana ƙirga su ne in billions. To waɗannan mutane billions ɗin duk muna da buƙatar su a addini mu karantar da su. Baka da wata hanya da tafi sauƙi ta isar da saƙon addini a duniya a yanzu kamar social media. Kuma babu wata hanya da yanzu take haɗa mutane wajen fahimtar addinin da gaske kamar social media. Mun yi zamani a baya wanda magabatanmu akan hadisi guda ɗaya mutum zai tashi ya tafiya ta wata 2, wata 3, rabin shekara. In ya je ya gama ya karanta wani hadisi shi kaɗai, ya samu ya zo ya koyar wa mutum ɗaya, magana ta ƙare, ya mutu. Amma a yanzu ina zaune a nan ina magana nan da kai, gashi ana haska ni ta social media, duk duniya za su iya suna gani. A daidai lokacin da nake magana mutum miliyan su ji. Kaga dama ce muka samu wadda mutanen baya ba su sami ta ba. To amma an fi barna da ita sama da amfani. To tunda ta riga ta zo, ya muka iya? Dole mu karɓe ta a haka, sai mu yi ƙoƙarin amfani da amfani da kuma rage cutarwa. Don haka ni a fahimta ta, social media wata kafa ce da Allah maɗaukin sarki ya kawo ta ta kawo ci gaba a wannan zamani, shaiɗan kuma ya amfani da ita wajen kawo ɓarna a tsakanin mutane. To sai dai malamai su yi ta ƙoƙarin ta yadda za a tace a cire ɓarnar, ya zama amfani ne kawai ya rage, wanda kuma dama rayuwa dole a haka take, gwagwarmaya ce tsakanin alhaƙu wal batil, gaskiya da ɓarna. Dole haka za a ci gaba. Kuma gwargwadon yadda zamani ya nisa, gwargwadon yadda ƙalubale na albatil ke yawa akan mutane. Shi yasa ka ga yanzu magana ta wannan social media, matsalar ta da ɓarnar ta take yawa a kanmu, kuma ake ta ƙoƙari a ga ta yaya za a iya ragewa idan ma ba a hana gaba ɗaya ba.